To, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuka ga a dashboard ɗin nan ina da 601,000 abinan coins, don wannan ban san ma sunan nashi ba. Wannan ban sani ba. Kawai dai wani logo ne na alaman dala, wannan kuma alaman BTC login ne. Ai logo. So a taƙaice dai, kamar yadda kuka gani a saman nan ina da 36 BTC, ƙasan nan kuma ina da 600,000 plus na ainihin wato wannan coin ɗin. So a gurguje yadda za ka yi ka sayi mining da shi, za mu na converting wannan abin da aka tara mana, sai mu converting ɗin shi ya dawo zuwa wannan. Sannan daga nan sai mu je mu sayi mining machine. Shi kuma wannan mining machine ɗin shi ne zai tara mana wannan CEX point ɗin. Kun gane? Shi kuma wannan shi CEX point ɗin shi ne zai na ba mu BTC per hour. Kun gani? To BTC per hour kuma in aka gama tarawa sai ya zo ya accumulating mana shi a nan wajen, sai a tara shi. Ban sani ba ko kun gane? Daga nan sai nan, sai nan, sai nan, sannan sai nan. Daga nan kuma sai ya ƙara dawowa nan. To haka tsarin yake. To kamar yadda kuka gani a sama ina da 36 BTC. So zan shigo wajen convert ɗin nan, nan wajen convert ɗin nan. In na taɓa haka sai na bari na yi converting 37, 37. Kun ga za a bani guda miliyan 2 da wani abu. To sai na danna convert, sai na yi confirming. So bayan na yi confirming sai na dawo wajen work ɗin nan ta nan wajen. So kun ga nan point ina sun ƙaru. Wannan abun in ka ce shi kaɗai za ka biye, to ba zai tara maka komai ba. So advisably ka yi amfani da auto clicker, shi kenan. So in ka kana so ma za ka iya boosting shi ma wannan ɗin za ka iya boosting. An gane? Domin kana samun tapping ɗin da yawa. An gane? So nan kula in kun kula da wani abu kafin mu je mu sayi mining machine, nan za ku ga me? Ina da 7,123,550 da 99. So bari na gwada wani misali mu gani. 7,122,599. Kun gane? Shi ne ai abin da muka lissafa ko 7 71 22 59 9. Okay, so sai mu dawo mu shiga cikin wannan mining ɗin, wannan mine da suka rubuta, sorry. So mun shiga wayannan mining machine ne, kun gan su nan kwashe-kwashe ga su nan. Kuma in ka gama da su za ka zo nan ma, shi ma wasu ne daban. Sorry. Za ka shigo wajen power nan, su ma wasu machines ɗin ne daban. Nan ma wasu machine ɗin ne, nan ma wasu machine ne. Duk wanda ka siya kuma zai na ƙara tara maka yawan XP ɗinka, a yawan CEX point ɗinka. Kun gane? So kun ga kamar nan wajen level 20, nan ma level 20, wannan na ƙure shi ne maƙura. Wannan ma level 20, wannan ma level 20. So in kun kula a ciki akwai waɗanda ban, kun gani? Akwai wanda har yanzu ban yi. Kun ga wannan ina level 19 ban cika ba saboda yana kashe 10 million token. Wannan ina level 16 saboda me? Saboda ba ni da enough. So sai ina tarawa, ina tarawa, machine ɗin da na siya shine zai sa ni upgrading. So bari mu taɓa na farkon nan, wannan garage ɗin. Wannan garage ɗin bari mu taɓa ku ga wani abu. In muka taɓa kun ga a ƙasa sun ce mana full upgrade completed, ma'ana na ji reaching level 20. Kun gani? Na yi reaching ɗin me? Level 20. To ba zai yiwu in ƙara gaba ba. So akwai waɗanda ban yi su ba, kamar bari mu shiga ƙasan nan, kamar wannan. Kun ga abin da suka ce 90,000 XP a CEX point. Kun gane? In nayi upgrading wannan za a bani 960 waye waye waye. Kun gane? So mu taɓa shi. In muka taɓa kun ga ga upgrade ɗin yadda zai kasance. Za a bani 60,000 CEX, sannan kuma 60,000 CEX ɗin nan a duk bayan awa ɗaya zai na generating mun 0.1 BTC per hour. Duk bayan awa ɗaya zai tara mun. To in na yadda in a wannan a level ɗin da nake kenan. In na yadda yanzu a wani level ɗin cewa zai ba mamaki zai bani 100,000 CEX point.
Sannan abin da za a bani sai na koma 0.2. So level ɗin da kai upgrading, level ɗin machine ɗinka, level ɗin irin output ɗin da zai na baka. So muƙaddara na yi upgrading haka. Kun ga ya ce "Upgrade successful". To bari ku gani in muka dawo dashboard. Kun ga nan ya ƙaru, sorry. Kun ga CEX point ɗina ya ƙaru. So abin da ya rubuta shi ne, yanzu bari mu yi minus mu ga nawa suka ƙara mana. 7182 minus 7182, 599, 599. Kun ga abin da nake faɗa muku? Kun gane? Kun ga abin da na faɗa muku? Sun ƙara mana 60,000 CEX point. Mashin ɗin kuma zai ci gaba da yi. Zai ci gaba da tara mun wannan. In ya tara mun, zan zo ne converting na sayi wannan da shi. Shi kuma wannan sai in je in ƙara upgrading na sayi mashin da shi. Shi kuma mashin ɗin zai zo ya bani CEX point. Kun gane? Abin recycling za su yi ta yi a tsakaninsu. So wannan shine abin da ake yin upgrade. Kun gane? So duk lokacin da aka sannan kuma za ka shiga nan wajen, akwai gurin da za ka je ka samu, akwai za ka na claiming, akwai wani guri achievement. Kun gani? Kun ga achievement? Za ka na claiming. Kana claiming, kana mining pool ne da kai achievement. So shi ma za ka na zuwa kana claiming. So haka tsarin yake. Duk abin da dai mutum bai gane ba sai mun magana.